بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ranar wata 15 ko sha nan 15 ne ko 15 ga watan Zulqa'ada, hijira 1446, wanda ya daidai da 13 watan 5, 2025. Wannan shine darasi na 211 a cikin karatun Alfiqhul Muyassar wa Adillatihi min Alquran was Sunnah. Za mu tashi yau akan arriba. قال المصنف رحمه الله: الربا تعريفه. الربا في اللغة الزيادة، وفي الشرع قال ابن قدامة رحمه الله: الربا الزيادة في أشياء مخصوصة. فقال ابن العربي رحمه الله: المراد بالربا كل زيادة لم يقابلها عوض. قال الدكتور فضل إلهي، قال الدكتور فضل إلهي: ويظهر من هذين التعريفين شمولهما ربا القروض وربا البيوع، حيث توجد الزيادة فيهما. إلا أن تعريف الإمام ابن العربي غير مانع، حيث تدخل فيه زيادات ليست من الربا. ومن التعريفات الشاملة للربا تعريف معجم لغة الفقهاء، حيث قال فيه: الربا كل زيادة مشروطة في العقد خالية عن عوض مشروع. A yau bayanin mu akan riba insha Allah ta'ala. Arriba wannan kalma ce wadda tana daga cikin abubuwan da musulunci ya haramta kuma ya shahara a bakin jama'a, kuma ko da Hausa ma ribar da ake cewa riba, riba, ya ce riba, wannan riba ne, shi ma Bahaushe haka yake faɗa. Sai dai riba daban, riba daban, ko ba haka ba? Shi Bahaushe kila daga nan ya samu riba, ai wane ya ci riba da yawa, sai yake ganin kamar riba ce, ko kuma in riba ta yawa sai ce an ci riba. Wannan ba a kiranta riba. To me ake nufi da riba da Hausa? Shine lugatan. In za ka yi amfani da riba a ma'anarta ta yare, a ma'anarta ta lugha, a ma'anarta ta language na Larabci, mai ma'anar riba? Ana nufin ƙari. Ƙari shine ma'anar riba, az-ziyada. Wa ma ataytum min riba liyarbuwa fi amwalin nas Fala yarbu inda Allah, ay fala yazidu inda Allah. Saboda kamanar riba da Hausa ƙari kenan. Kace ina son ƙari, uridu riba, za ka yi amfani da kalmar a ma'anarta ta luga. Uridu riba, ina son ƙari, ai uridu ziyada, ina son ka ƙara mu. Kama a istilahin malaman fiqh fa shine wa fi shar'i, a shari'a, a gurin malaman fiqh me suke nufi da riba? Al-imam Ibn Qudama, Ibn Qudama ɗaya daga cikin malaman Ibn Taymiyyah ko malamin malamin Ibn Taymiyyah, Ibn Qudama rahimahullah, yana da babban littafi Al-Mughni na ainihin fiqh, ko mun taɓa karanta littafin shi Lum'atul Itiqad na Ibn Qudama na aqida, wanda kuma aboki ne na Abdul Gani Al-Maqdisi mai Umdatul Ahkam. Ina fata an gane. To Ibn Qudama ya ce ar-riba az-ziyada, ƙari, fi ashiya'a makhsusa, a cikin wasu abubuwa keɓantattu wanda za a yi bayani a kansu. Iya abin da ya ce kenan, ƙari a cikin wasu abubuwa keɓantattu, wato ba duka ba. In wannan ƙarin ya samu cikin abin da shari'a ta hana a yi ƙari a kai, to ya zama riba. Shi ko Ibn al-Arabi, al-Qadi Abubakar Ibn al-Arabi al-Maliki rahimahullah, a Ibn al-Arabi shine Muhammad ibn Abdullah al-Ishbili, wanda ya yi littattafai da yawa, kuma malami ne ba maliki, shahararren malami. Ya yi sharhin Tirmizi, Aridatul Ahwazi. Yana da irin su Al-Awasim min al-Qawasim, Al-Awasim min al-Qawasim, wanda ya yi littafi ne tamkar da dubu wajen raddi ga aƙidun Shi'a, wanda gaskiya littafi ne ƙayyumi jiddan, ko malamai suna komawa gare shi wajen kare aƙida ta sunna bayan rasuwar manzon Allah. Dan dama ya yi magana ne akan daga rasuwar annabi mai ya biyo bayan, tunda ta mun sha faɗa cewa tarihin musulunci a gurin Shi'a yana farawa ne daga rasuwar annabi. Tarihin musulunci a gurin Shi'a yana farawa ne daga rasuwar manzon Allah. Na fata an gane. Ba za ka taɓa ganin wani malami na Shi'a ya yi tarihin annabi ba kafin rasuwarsa da zamansa a Maka da hijirarsa. Ba wani malami da ɗan Shi'a zai isa maka wannan tarihi, bai isa ba. Na fata an gane. Me yasa ba zai ba? Saboda in ya ce zai ɗauko wannan gurin, zai sha kunya. Ya ce zai ɗauko tarihin annabi daga rayuwarsa har zuwa manzanci, suwa suka fara imani da shi, a nan za a samu matsala. Da wa aka yi hijira, da wa annabi ya fito zuwa har suka shiga wannan kogo, zai samu matsala. Ba zai iya cewa da Abubakar ba. Me ya faru, me ya faru, duk ba zai iya kawo nan tarihin ba. Da aka yi akwai wani malami na Shi'a aka kirawo shi ko maulidin Fatima ko maulidin annabi da ake yi, ku ce mana tarihin annabi kafin hijira da zuwa hijira, Allah ba zai iya ba. Saboda tarihin zai nuna ga yadda aka yi musulunci, ga yadda aka yi imani, su waye suka fara imani, dole ya sako Abubakar a ciki. Da wa aka yi hijira, dole ya sako Abubakar. Shi kuma Abubakar zaginsa a gurin shi a jigo ne na samun ladan. To sai dai abu da annabi ya rasu, ya yi khalifa, kawai daga nan tarihin zai fara, waye zai hau kujerar shi. To a nan ne za a samu damar zagin sahabbai, A ce sun saba alkawari, sun kautar da ahlul baiti, sun ture Ali da ahlul baiti da kan kujerar shi. Ina fata an gane. To wannan littafi lalle ɗalibin ilimi ya same shi, Al'awasim min Alqawasim, wanda yana da matuƙar muhimmanci sosai, wanda insha Allah in hali ya kama nan gaba za mu karanta littafi.
Sarki irin nan malam, na malam bayani tun muna karatu.
Eh?
Tun muna karatu cewa wannan tarihi za mu makaranta ba za mu saba ganin wannan tarihi.
Ba wanda ya saya.
Wallahi muna
Ai na da yana maganar littafin.
Ni na ga muna yi ba.
Eh, Al'awasim min Alqawasim, musamman lokacin da muka karanta as'ila ɗin nan, ƙadar shabab Shi'a, littafin yana da kyau. Alqadi Abubakar ibn al-Arabi ya ce al-muradu bir riba, abin da ake nufi da riba, kullu ziyada, duk wani ƙari da za a yi wa mutum a cikin ciniki ko bashi ko wani abu, lam yuqabilha iwadun, wanda babu wani madadi da zai ƙalubalance shi, ma'ana babu wani haƙƙi, ba wani dalili, ba wani amfani, haka kawai a yi maka wani ƙari wanda wannan ƙarin kuma ka same shi ne a banza ba tare da wata wahala ba. Na fata an gane. Yanzu dan na zo na ce ranta min 1,000, in na tashi kawowa zan baka 1,200, akan wanne dalili za a ƙara ma 200 nan? Wace wahala kai da zan ƙara ma 200? 1,000 ka ban, ga 1,000. Na fata an gane. Da ka irin wannan ƙare-ƙaren da lam yuqabilaha iwadun, ya ce wannan shine riba. Wani malami Dr. Fadal Ilahi ya ce wa yazharu min hazaini ta'rifaini, daga waɗannan fassara guda biyu ta waɗannan malamai zai bayyana a gare mu shumulahuma, gamewar da wannan ta'arifi yayi, wato gamewar ta zama ta game ilimi da yawa, ta game ribal qurut, shumuluhuma ribal qurut, wato wannan tarifin guda biyu ya game, ya haɗe da ribar bashishshika, wadda Bahaushe yake ce ma riba, wato kuɗin ruwa, shi ta ce ribar qurut, wa ribar buyu, da ribar ciniki, wato duk ta haɗe ta game sun shiga ciki ribar ciniki, haisu tujadu ziyada fihima, ta yadda a cikin waɗannan abubuwa guda biyu ana samun ƙari a ciki, kuɗin ruwa da kuma ribar ciniki. Illa anna ta'rif al-imam Ibn al-Arabi, sai dai fassarar da Ibn al-Arabi yayi, ghairu mani, ba za ta hana ba. Ina fata an gane, ma'ana ba za ta hana abubuwa da yawa su shiga ciki ba. Haisu ta da fihi, ta yadda in ka kalli tarifin nasa, duk wasu ziyadatun, wasu ƙare-ƙare, laysat min riba, wanda ba sa cikin riba, za su iya shiga nasa ta'arifin. Domin shi Ibn al-Arabi cewa yayi al-muradu bir riba kullu ziyada lam yuqabilha iwadun, da haka abun nasa bai tsuke shi ba, abubuwa da yawa za su iya shiga ciki wanda ba riba ba ne. Ziyadat laysa min riba za su iya shiga. Wa min at-ta'rifat shamila, amma daga cikin fassarori da suka gane riba na riba akwai ta'rif mu'jam lughat al-fuqaha, haythu qala, a yayin da mai wannan littafi ke cewa ar-riba kullu ziyada. In an ce riba, Duk wani ƙari masharuta wadda za a sa sharaɗi a ciki, fil aqdi, a wajen ƙulla cinikin, khaliya an iwadin masharu, wadda kuma ta kuɓuta daga wani iwat, wato wani abu na madadi wanda shari'a ta yarda da shi ya zama madadi. Ma'ana, sanda za mu kulla ciniki ko sanda za mu kulla karɓar bashi, kai min wani ƙari, ƙarin da babu wani dalilin saka shi a ciki, ba wata wahala da aka sha. Sai da haka, a taƙaice, idan mun shiga bayanai akan riba, shine tarihi na wannan malamai zai fi fitowa. To, me hukuncin riba a musulunci? Cin riba, arriba muharram, abin haramtawa ne, haramun ne. Bil kitab, Qur'ani ya tabbatar, shine kitab. Wa bis sunna ko wa sunna, sunnar annabi ma ta tabbatar. Wa ijma'il umma, da ijma'in malaman musulunci. Ijma'in malaman musulunci ma sun tabbatar. Kuma mun sha faɗa dama, wayannan abubuwa guda uku suna reference, suna hujja: alkitab bi ma'ana alquran, as-sunna wato as-sahiha, sunna da ta tabbata gurin malaman musulunci, annabi ya faɗa. Abu na uku, ijma'ul umma, ijma'in malamai. In an ƙara na huɗu, ce alƙiyas, ƙiyasi sahihi. In ƙiyasi ya zama ingantacce, tabbatacce, shi ma dalili ne akan haramcin abu ko halaccin abu. Waɗannan su ne hujja, su ne dalili a musulunci. Ƙala ta'ala, a ƙur'ani dai Allah ya ce: wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta ciniki amma ya haramta riba a cikin ciniki. Allah ya halatta ciniki, ya haramta riba. Wa an Jabir, hadisi ya zo daga Jabir ibn Abdullah radiyallahu an. Jabir ya ce: la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya tsine wa akilar riba, mai cin riba, wa mukilahu, da wanda ake bashi ya ci, ya san na riba ne, wa katibahu, da sakataren rubutawar, wa shahidaihi, da shaidun da suke shaida. Wa kala, ya ce hum sawa, duk sun yi tarayya, duk sun yi balansu, duk daidai suke. Da wanda ya zo aka ce to kai rubuta ga yadda aka kulla cinikin ko bashi, da shaidu mutum biyun da suka shaida yi cinikin nan.
Idan ya kasance misali kamar a masana'anta da suke sana'ar ko sarrafa wani abu, sun san cewa kamar akwai sister companies, wani kamfanin da yake wanda ba nasu ba, kuma suna sarrafa kayayyaki irin
Suna sarrafa?
Suna sarrafa kayayyaki iri, amma can ga farashin su, wanda farashin su ya yi daidai da kamar a ce wasu kamfanin kan irin su kamar guda kaza, amma suna su gashi yana ba da wani farashi wanda ya haura na waɗannan gaba ɗaya. Kuma a misali a ce raw material ɗin da suke sayarwa na wannan sana'a duk a farashi ke suke samu, to amma kuma sai suke zuwa suke ɗora wannan. Kuma shi misali a ce kamar CEO na wannan kamfanin shi ya ba da wannan hukunci, su kuma ga su ma'aikata ne sun shi. To kada ka fara ya abin da
To na ba riba ba ne.
Na
Eh, ba riba ba ne. Tun da ka ce wannan kamfani ga yadda ya bada farashinsa, wancan ga yadda ya bayar, kuma duk in sun tashi sayo kayayyakin nan kusan a farashi ɗaya suke sayo, to ai abu ne na ganin dama. Ka fahimce ni? Riba suka ɗora sama da ta wani kamfani, ko ba haka kake nufi ba? To me ya laifinsu? Eh, eh, wannan ba riba ba ce, tunda na farko kamfani ne ya faɗi farashinsa. Yawwa, Kamfani ne ya faɗi farashinsa, ko ba sa ka dole ka siya ba. In ka ga dama ka je gurin mai sauƙi ka siya. Ai kamar biredi ne, ba gidajen biredi da yawa ba, duk sun sayo fulawa a kan 70,000, wancan ya yi ɗan 800, wannan ya yi ɗan 1,000, kuma duk kwalitin iri ɗaya, ba sai wanda ka ga damar siya ba. Ina fata an gane. So da haka dai a ina ne riba take shiga shine abin tambaya, shine za mu zo kai. Kenan wannan hadisi ya nuna riba kaba'ira ce. Mun sha yin bayani kuma akan me kaba'ira shine duk nassin Qur'ani ko nassin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito kai tsaye ya haramta abu, ya nuna hatsarinsa kamar riba din, ko ya nuna tsiniya a kai, to ya nuna kaba'ira ce. Gashi la'ana Allahu, la'ana Rasulullah akilar riba wa mukilahu wa shahidaihi ko wa katibahu kai wa shahidaihi wa qala hum sawa. Wannan nuna kaba'ira ce. Sannan ga wani hadisi ana bi Huraira an Nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce ijtanibu saba al-mubiqat, ku nisanci abu bakwai suna da halakarwa, suna halaka dan adam, sa halaka imaninsa, shine mubiqat ay al-muhlikat. Mubiq, muhlik, kullum nasu ya gadu fa ba'i'un nafsahu fa mu'tiquha aw mubiquha aw muhlikuha. Qalu ya rasulullah, sahabbai suka ce ya manzan Allah, wa ma hunna, wa'ina abubuwa ne wa'ina masu halakarwa? Qala ashirku billah, yin tarayya da Allah a cikin ibada, ɗaukar haƙƙin Allah a baiwa wani, wani nan annabi ne, mala'ika ne, mutum ne, aljani ne, malami ne, jahili ne, gunki ne, wuta ce, rana ce, ko ne ka ɗauki haƙƙin Allah ka bai wani, shi ne shirka a taƙaice ke. A shirku billah wa sihir. Sihiri nau'i ne daga cikin nau'in shirka, amma an ware shi da ambato ne saboda ba dukkan mai shirka ne ke sihiri ba. Ma'ana laisa kullu mushrikin sahiran, amma kullu sahirin mushriki. Duk mai sihiri mushriki ne, amma haka kowane mushriki kuma yake mai sihiri ba. Kenan shi na bainakuma umumun wa khusus, sun haɗu sun rabu a wani guri. Kamar ka ce duk annabi, duk manzo annabi ne, ba duk annabi ne yake manzo ba, amma duk manzo annabi ne. Kaga shi tudu biyu yake ci kenan, amma fa ba duk annabi ne manzo ba. Shi sa za ka ga waye a ce wan nabiyina wal mursalina. To da haka as-sihr wa qatlun nafs. Na uku shine kisan kai, allati harrama Allah illa bil haqq, wadda Allah ya haramta ba tare da haƙƙi ba. Kisan kai wadda Allah ya haramta ba tare da haƙƙi ba. Wa akalin riba, sai cin riba. Wa akali malil yatim, cin dukiyar marayu. Maraya shine wanda ubansa ya rasu bai balaga ba, shine maraya. Wa tawalli yawm zahaf, da juyawa ko rantawa a nakare ranar gwagwarmaya da kafirai ana yaƙi, yawm zahaf. Ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum alladhina kafaru zahfan fala tuwalluhum al-adbar wa man yuwallihim yawma idhin duburahum illa mutaharrifan liqital aw mutahayyizan ila fi'a faqad ba'a bi ghadabin min Allah. To wannan wa tawalli yawm az-zahaf shi ma zunubi ne babba.
Wa qazaful muhsanatil ghafilatil mu'minat, da yin ƙazafi wa mata kamammu gafilai muminai. Abinda ake ce ma gafilai, wanda suka shagaltu da kansu, irin waɗannan kalmomi ma na lalata ba san su ba, ba harkar su bace, ba su ma santa ba, ba su kai kansu ba, sun shagaltu da abin da yake gabansu na ilimi da karatu da meye, duk abin da ya shafi shedanci ma ba a gurin suke ba, saboda kamun kansu. Sannan ga su kamunnu, ga su muminai, ka zo kai musu ƙazafi, wal iyazu billah. To abin da ake ce maghafilat kenan. Akwai waɗanda su kuma idan an musu ƙazafin a wani lokaci ba gafilai ba ne, ba gafala ake nufi ba, ghafilat. Wato irin yanzu misali matan da fasikancin su ya bayyana, rashin kamewarsu ta bayyana, zaman kansu suke a gari, yawo suke yi irin yan fina-finan nan ne da yan kamewa da yan waye. Wannan dan kai musu kazafi da abin mamaki ba ne, ba wai an ce ya halatta ba, amma ba gafilat ba ne, ba mu'minai ba ne, shaidanin gari ne, ko ba haka ba ne? Amma yarinya a gidan ubanta ta je makaranta ta dawo, an san ta da kamewa da komai, an san mahaifanta, an san komai, sai a yi mata kasafi. To wannan Allah bai yarda da shi ba. Su kuma wancan zaƙin baki ne da shubha da riko da abin da musulunci ya ce, sai ta fito kawai, in baka iya kama ɓarawo ba ne, sai ɓarawo ya kama ka. Amma ita ta san iska ce, amma ita zo tana ka gani, ka kama ni, kana da shaidu, a shaidu kai akan kewar iska ce ke an shaidu yayi ta kika bar gida kika je kika zauna. Ina ne ganin ku? A ta wata uwa duniya kike kika zo Kano kika zauna ke kadai, akwai shaidun da ya fi wannan? Ina fata an gane. Ya ita tana so ta amfani ne da abin da musulunci ya ce, ai kama irin kama mutum yana da wahala, sai da shaidu, sai da kaza. To amma ke ba gafilat bace, ba mu'minat bace, ba muhsana bace. To nan kuma annabi yana magana qazaful muhsanatil ghafilatil mu'minat.
Ya sai mata gida, ya sai mata mota, ya sai mata waya.
To duk da ai tana da bakin kama kan da za ta ce ka taɓa gani da aka yi ta ɗan lauya aka je gaban alƙali, me za ta ce? In alƙali ya ce kawo shaidunka, za ka ce babu. Shi ne hujjata, shi ne hujjata. Amma wallahi kai ka san waɗannan bida mala'iku ba ne, mutanen da suke yawo da ‘yan iska. In an je wannan harkar kame ɗin, za a je shooting ɗin, a je garuruwa da yawa, a kwana ɗaki ɗaya, a je hotel ɗaya, shi kenan saboda na Maryamu ce ita, sai ka shaide ta. Na fata an gane. Kuma ta shekara sama da 15 tana wannan harka, 15 tana yawo da maza, 20 tana yawo da maza. Namiji kamar yana
Maza ne suke mata kwalliyar da za a shan.
Duk wannan ayi magana cewa ka shaide su ma bai taso ba. Kai yanzu ka iya riƙe Ƙur'ani ka ce mu'minai ne? Ba za ka iya riƙe.
Malam, akwai abin da ake saka masa a abinci, ko da ba mutum ba za ta sha'awa ba ruwan ta. Mun je kuci da Daura.
Eh.
2016, wallahi malam, abinci ko mace ma ba ruwan ta, kuma ko ka ga ita akwai abin da suke saka a abinci ko ba ruwan Su yan fim ɗin ko malama.
Su waye suke samu? Ana samun sa abinci?
Ɗari ko sha'awa ba wani sha'awa da ta.
Ma'ana dai da kana kare su ba su da matsala. Eh? Kuma kowace ce take ci abinci? Eh? Eh? Ba za ka san ba a sa ba. Ai malam da Allah bai kiyaye.
Ita shari'a farko ta hana abu guda uku. Na farko, ikhtilafi, cuɗanya tsakanin maza da mata. Na biyu, Annabi ya hana macen da ba muharraminta ta yi tafiyar kwana ɗaya da yini sai da muharraminta zuwa gurin da ba ta da wannan muharramin, ko ba haka ba ne? Na uku kuma, yanayin da suke ciki na shigarsu da suke yawo da ba shiga suke ta musulunci da wannan kaɗai ya isa tsinuwa a tare da su, da halwa da keɓancewa. To duk wannan akwai su. Saboda haka sabo a cikin sabo suke, amma dangane da gafarar Allah kuma a hannunsa take. Ba cewa muka ce duk wuta za su je ba, ko baya nufin cewa duk gaba ɗayansu suna yin lalatar misali, amma tsarkake su kuma wannan haramun ne ka ce wani tsarkakakku ne. Kai da ba ka yi riƙe Qur'ani ka ce wallahi duk na yarda da su ba, ka ce tsarkakakku ba ne, ba zai yi ba.
Wannan abin da ya faɗa a kan duk da muka je kan an ce a cikin abincin da ana sa, amma kuma sai a sa, an ce an sa abincin, kuma sai a zo a raba muku kan.
Ai ko ba a raba mu malam wallahi. Ai in ma an ci ma dai ba abin da ya ba a ci.
To malam ya ce a kasamuhu, ga rabe-raben riba. Riba ta kasu gida biyu. Yanqasimu riba ila nau'aini. Riba ta kasu gida kala biyu, nau'i biyu. Riban nasi'a, akwai riban nasi'a. Abinda ake ce ma nasi'a shine jinkiri. Riba ta yi wa mutum jinkiri, ta yi wa mutum daga kafa, ribar daga kafa. Eh, salamati nan. Ok, to ina akwai tambayoyi sai mu tsaya nan, tunda insha Allah ba sabon karatu ne. Na'am.
Wannan tambaya yake cewa tambaya ce da shi, amma ba ta da alaƙa da darasin.
Na'am.
Tambaya ta farko yana cewa menene ingancin azumin wanda ya yi mazi, kuma yana azumi kuma wazi ya fita a jikin shi, a azumin sa?
Idan mutum ya tsinci kansa a wannan yanayi, a mazhaba ta malaman hadisi waɗanda suke aiki da nassin hadisi ƙarara, sun ce azuminsa ya yi ko babu ramuwa a kansa, sai dai sababin da ya sa ya yi wannan abin, idan sababi ne na ya bi wasu hanyoyi na motsa sha'awar shi ta yadda har yi wannan saɓon, yana na saɓon kamar kallo, kamar yawaita tunani akan abin da yake da alaƙa da wannan, ko kalle-kalle, wannan haramun ne kuma ya rage ladan azuminsa. Ina fata an gani. Saboda ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce Allah ya ce yada'u shahawatahu min ajali, ya bar sha'awarsa saboda ni, inji Ubangiji. To shi bai bari ba. Saboda ka yi idan anzam in yi wannan mazi, babu shakka ladansa ya rage, amma dai azuminsa ya yi. Amma a mazhabar Malikiya, in ka karanta Risala ta Abu Zaid al-Qayrawani, ya ce in mutum ya haka azuminsa ya karye, kuma sai ya rama wannan azumin, guda ɗaya zai rama. Wannan fatawa ce ta Malikiya, ina fata an gani. Wallahu ala.
Tambaya ta biyu yake cewa malam yana mahaifinsa ya rasu yau shekara 18 kenan, amma bai taɓa kai masa ziyara a kabarinsa. Amma tun wannan lokacin da ya rasu ɗin, a kowace rana yana ware wani lokaci yana masa addu'a. Shin hakan babu laifi?
Babu laifi. Kai ziyara zuwa makabarta ba wajibi ba ne, kuma zuwa ziyara makabarta ba shi ke sa A karɓi addu'a ba. Na fata an gane, ba shi ne dalili ba. Wani lokaci ana kai ziyara ne domin ba mahaifi kaɗai ba ko ba ɗan uwa kaɗai ba, don dukkan amfanar da wanda ke cikin makabartar. Na biyu, kai ma don ka wazanci ne. Na uku kuma, don ya sake shiga ranka ne cewa kar ka manta da wani naka. Wataƙila shagulgulan duniya, wasu abubuwa, shekara 10 da rasuwa, wani zai iya shagala. Amma idan ka sa samun lokaci ɗin kana kaiwa ziyara, to kila abin zai riƙa tunato maka na yadda za ka riƙe musu addu'a ko da yaushe. Ina fata an gani. Amma ba dole ba ne cewa sai ka kai ziyara. In mutum ma bai taɓa kaiwa ba, bai laifi ba, amma rashin yin addu'ar shi ne laifi. Wani ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Hal baqiya alayya shay'un min birri walidayya abarruhuma bihi ba'da mautihima?" Akwai abin da ya rage da zan yi biyayya ga iyayena da shi bayan sun mutu? Annabi ya ce: "Na'am. Al-addu'a lahuma wal istighfaru lahuma", yi musu addu'a da roƙa musu gafara, wa silatul rahim allati la tusalu illa bihima, da sadar da zumuncin da ba a yi sai idan suna nan a ɗora a kai, wa ikramu sadiqihima, da girmama abokansu. Duk inda aka ce ga wani abokin mahaifinka ya rage a duniya, ka je ka riƙa mutunta su, to abin zai koma ga girmama iyayenka ne. Ko ba haka ba ne? Ai abokin babana ne, bari mu je mu gaishe shi, bari mu je mu masa zumunci, bari mu je mu taimake shi, bari mu je mu masa noma a gonar shi, bari mu je mu ebo masa ruwa, bari mu yi kaza. A baban mu sanda yana da rai, duk sallah yana kai masa kaza, duk azumi yana taimaka masa kaza, mu ma ba za mu daina ba. Ƙarshe ne barka cewa ɗan gidan wani ne, mahaifinsa abokina ne, Allah ya gafarta mishi. So kamar kana yin biyayya ga iyayenka ne, shine wa ikramu sadiqihim. Waɗannan su ne abubuwan da yake nuna cewa don insha Allah ba a manta da iyaye ba. Sannan ko malami suna cewa babu laifi mutum ya riƙa yin sadakatun jariya da sunansu, wannan abin zai kai gare su. Allahu a'lam. Na ya ƙare?